Sakamakon dambarwan da ake samu na ilimi a ƙasarmu Najeriya, yanda wasu ke shigan burtu su je su gabatar da karatu har su samu digiri na bogi. Ministan ilimi a ƙasarmu Najeriya ya daƙile amfani da wasu daga cikin takardar digiri, musamman ɓangaren Kwatano. To shin yaya kuke ganin wannan yunƙuri na wannan minista? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye ya yi ma wasu daga cikin al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Sani Ikara. Kafin a yi wannan abu, ya kamata a ɗauki mataki. Matakin da ya kamata a ɗauka shine a gyara makarantunmu na ƙasa. Idan duk makarantunmu suna da inganci, suna ba da ilimin da ya kamata, to mutane za su zauna a gida su yi karatunsu kuma mai inganci. Har yanzu karatunmu yana da daraja, har yanzu ƙasarmu tana da albarka. Ya kamata su kansu su gyara makarantun nan kuma su ajiye 'ya'yansu a ƙasar nan su dinga karatu. Idan 'ya'yansu suna karatu a nan ƙasar, shine za su samu ƙarfin gwiwan da za su gyara waɗannan makarantu da muke da su. Kuma waɗannan makarantun da muke da su a ƙasar nan sun yi kaɗan. Idan ka duba yanayin irin admission da makarantu suke badawa, za ka ga yayi yawa. Sai ka je aji ka cijja a university ko a polytechnic ka sami yaro 200, 300, wanda ka ga da haka bai kamata ba. Kamar yadda Bahaushe ya ce, sai bango ya tsage sannan ƙadangare yake abin nan. Inda an inganta na ƙasar, an abin nan ɗin shi, to su wa'annan yaran ba za su dinga fita waje suna samun wannan takardu wanda bai kamata ba. Su ma ya kamata duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Kowanne addini mutum yake bi, ya san daidai, ya san abin da ba daidai ba. Abin da ya kamata a yi kenan, su 'yan ƙasa su ji tsoron Allah, ita kuma gwamnati ta ɗauki mataki na gyara wa'annan makarantu da muke da su a cikin ƙasar nan. A gyara su, a inganta su, kuma a gina sababbin azuzuwa, a gina sababbin makarantun, a kuma inganta ilimin da kuma malaman da suke ba da ilimin.
Sunana Alhaji Muhammad Ma'aruf. Wannan shine ma is the best. Dan me in ba yi ba yanzu wani yanzu mu ma mun yi makaranta. Yanzu ilimin ana siyan certificate ne da kuɗi. Wanda ko yaro wani ma ba zai shiga aji ba sai dai ka gan shi da certificate. Amma kana da shi ainihin certificate din, shi ba zai iya defending din wannan certificate din ba. Yanda aka yi a nan ya fi mana alheri. Dan me yana lalata ilimi ne, ba wai kwan isu ba ne, ko ba haka ba? Wanda yadda aka yi an yi daidai ne ma.
Sunana Abdulmumin Jibrin na Baba. Shi dai ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma shine ƙashin bayan al'umma. Ni abin da nake gani gaskiya, gwamnati ta yi hange. Gwamnati tana da hanyar da za ta bincika cikin maslaha. Ta je duk wanda ya zo takardar digiri, lallai a je a duba wannan makarantar da ya ko a wata ƙasa ce, a bincika a Kwatano ya yi, a Ingila ya yi, a Amerika ya yi, a Saudi Arabia ya yi, wannan takardar ta inganta, kuma mutum ya yi makarantan, kuma ina attendance ɗin da ya yi na wannan shekarun. Daga nan wajen in ya cancanta a bai sai a bashi. Amma magana gaskiya, a zo a ce mutum ɗaya ya yi laifi, ko a ce daga cikin mutane ga wasu mutane sun yi laifi, wasu mutanen kuma a ce duka an musu fyaɗaɗɗen 'ya'yan kaɗanya, magana gaskiya wannan ne abin da nake gani ba adalci ba ne. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta sake dubawa, domin menene wanda suka je zai karatun nan an sa sun yi losing hope kenan. Saboda me ka je ka yi karatu, wani kuma bai da daman ma da zai je ya sake yin wannan karatun. Wasu ma suna koren suna cikin aiki, shin sai a kore su daga aiki? In an kore su daga aiki, ina za su je? Wasu suna cikin wasu manyan kamfanoni, wasu kuma 'yan kasuwa ne. Ni abin da nake gani, magana gaskiya, a dai duba dai a gani akan wannan magana. Kowace jami'a, ba na Kwatano kawai ba, duk wanda ya zo da kwalin digirin shi, duk wanda ya zo da takarda ma ta secondary school, a tabbatar ya yi wannan makarantar.
Har cikin Najeriya.
Har cikin Najeriya. Wasu ai tun daga kan primary school ta boge ne, secondary school na boge ne, a cikin Najeriya ma jami'an ma ta boge ne. To me ya kamata a yi? Gwamnati ta duba ta samar da wani database wanda cewa duk wanda ya wani karatu za a duba shi cikin sauƙi. Wannan abin kawai ka zo takardar makarantanka, gwamnati tana naɗa wakilai a je a bincika wanda suka gama karatu set kaza, misali 2024, Sun gama makaranta a wannan shekaran. To sai a bincika wanne ne na boge, wanne ne na gari. Haka mu kiran da muke yi, mu dai al'umman ƙasa, gwamnati ta duba wa'annan mutane. Lalle in aka bincika za a samar da wanda sun yi digiri na gaskiya, za kuma a samar da wanda suka yi ɓanna. Haka wanda suke ABU, haka wanda suke BUK, haka wanda suke KASU. In za a yi bincike da kyau, za a iya samun na bogi. Saboda haka wani ma kawai zuwa zai yi kafe a mai result, a yi mai komai, sannan kuma ya ɗaura kuma ya je ya ci gaba da aiki shi. In Allah bai tona mai asiri ba, ya ta cin haramun har ya mutu.
Da fatan gwamnati za ta ci gaba da jajircewa na ganin an inganta ilimi a ƙasarmu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,